Gashi nan.
Bawan Allah, me yarinyar nan ta maka haka kawai? Ka kama ta kada ke ta kan neman haƙƙinta.
Ke? Ni ɗin?
Kai ne mana. Zuwan mu uku ka kama ka gudu saboda ka san baka da gaskiya.
To yanzu bawan Allah, abin nan da kai ka kyauta haka siddan ka samu yarinya ka dake ta?
Rashin kunya ta yi mun. Dama ke ce babata? Ba ta da kunya shine koya mata hankali.
Au, kai wani irin fitsararre ne ne? Na zo daga bin basi za ka ce mu wani wai ba ta da kunya ne? Kai wani irin fitsararre ne na ce ba za ta nemi haƙƙinta ba, za ka kama ta ka dake ta?
Abin da zan ce da kai, Allah ya saka maka da alheri. Aikinka ga lada ga kuɗi. Amma likita, albashinka ya kai kamar dubu sau dubu ko?
A'a, ai ka san shi albashi sirri ne.
Eh, haka ne, haka ne kuma. Dan Allah ka yi haƙuri. Eh, ka yi haƙuri.
Ba da mu.
Kaga da na yi karatun bokon nan nima. Da yanzu nima a sama nake ɗaukar kuɗi na. Da yanzu albashi ake biya na kuɗin ba ruwana da wata wahala.
To tunda kana da sana'a ai shikenan ko?
Gaskiyarka kuma. Ka gani nan babu wata sana'a da za ta gagare ni. Sai dai yan aljani ne yake yin ta.
Allah ya taimaka.
Amin, amin, amin.
Ga maganin ka sha. A'a. Karbi ka sha mana, karɓi ka sha, karɓi, ciri ka sha, ciri. Ko ka ɗau azumi ne?
A'a, ban ɗauka ba.
Ai na hana ka, na cire ka ɗau azumi yau ko?
Eh, ban ɗauki azumi ba, amma maganin ne dai. To.
Ga ruwa. Yawwa.
Wato ni idan kuka salame ni likita, ishiriniya kawai zan ringa mun kwararo kwararo ina yi. In ya so masoya annabi ya su ringa bani sadaka. Kaga ga lada ga sadaka.
To, mu dai mun ɗauki niyyar tafiya. A zauna lafiya kuma a yi haƙuri da juna.
To iya, ba za ki ɗan ƙara mana ko da kwana 2 ba ne ki huta?
A'a, la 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 la. Ai ku bani kawai in tafi inda na fi wayo.
Bawa kenan.
To ai gaskiya ce.
Inna.
Na'am ɗan baba.
Zan tafi wajen aiki.
To a dawo lafiya ɗan baba.
Amin, amin.
Allah ya tsare ɗan baba.
Amin, amin.
A dawo lafiya.
Yawwa.
Malam, yau fa inna za ta tafi.
Ai ya sani. Na gaya mishi.
Na manta inna. Shaf! Na manta. Subhanallah. Amma ɗan jira ni kaɗan.
Tsaya da Allah. Kar ka ɓata min lokaci. Ni ba na son tafiya nan da rana fatsal fatsal in shiga gari.
Ai ba daɗi inna. Ba daɗi, amma da ikon Allah ba zan daɗe ba, zan dawo.
To ka dawo da wuri. Allah ya tsare. Sai ka dawo.
Shikenan, saboda an rena mu mata sai a ci mana zarafi saboda an gaba mu da galihu.
To an da ke ta din, in za ki rama mata ai sai ki rama mata ko?
Haka kace? Haka kace? Ke.
Inna, taho mu tafi.
Cika ni. Wallahi tallahi baka da ki banza ba.
Tuni ma na da ki banza ko ke baki fi ƙarfin ki ci na jaki ba a cikin nan gurin yanzu. Kin gane ko?
Ni zan ci na jaki?
Inna, dan Allah dan Annabi ki taho mu tafi. Ni wallahi duba ki ga inda yake wani abu sai ka ce wani mahaukaci.
Na ga ma baka isa ba.
Kai, menene haka?
Kaga, haka kawai daga ya ci ma yarinyar nan kaya, na zo daga bin ba'asi ya kama ta ya dake ta, sannan ni ma na zo yana ƙoƙarin cewa wai ni ma zai doke ni.
Ya zaka daki wannan yarinya da bata kanwar kanwar ba kanwar kanwar ka ba?
Ka gane ko malam? Wannan yarinyar kawai na sai kayan ta nace ta je ta dawo ta karɓi kuɗin ta. Shi na ta mun rashin kunya, shine ni kuma na sassa mata.
A ba kyauta ba. Ba kyauta ba.
To nuna ta bata yarda da ni ba.
To tunda ta nuna bata yarda da kai ba, ai sai a fasa, sai ka fasa cinikin ko?
To, ba gare ya nuna mana shi dan zamani ba ne. Ana magana yana wani ciccin abin nan, yana wani cicci garewa.
Da Allah da annabi ki haƙuri. Ta baki da namiji kuma a bakin titi ba naki ba ne, musamman ke da yake ya mace.
Shikenan.
Ke ana zuwa makaranta kuwa? To madalla, Allah taimaka. Da Allah haƙuri dai za ku yi. A barwa Allah.
Ka ci albarkacin zuwa wannan mutumin, ba dan albarkacin wannan ba Allah da ya zo ba, sai na nuna maka jiya ba yau bace. Bari in gaya maka. Ce mu ji.
Oga, ana azumin nan kuwa?
Ha, malam, ana yi ai tunda sarki ya sanarwa duk muka ɗauka ai ba wani iya ni ai.
To madalla. Akwai fiya watan nan ne?
Eh, akwai a ciki.
To a je a kawo min leda ɗaya. Ina so zan tafi da shi gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
An tashi lafiya, Mallam Wali?
Alhamdulillah.
To Allah alfarma na zo ce Mallam Wali.
Ta me fa?
Abin nan dai da aka saba. Shinkafa za a ba mudu 3. Da jakar saman bita guda 4. Idan an yi albashi zan haɗa da na baya na kawo maka.
Ha! Gaskiya bashin nan ya yi min yawa. Wancan watan ma da ya wuce, neman ka ne na rasa. Ko sisi cikin na baya baka rage min ba. Kuma yanzu ka zo ka ce in baka wani?
Kai haƙuri. Do Allah ka rufa min asiri. Da na ji alat za ka ganni. Wancan karan ma Mallam Wali matsala aka samu.
To shikenan. Amma gaskiya da an yi albashi ka kawo min kuɗi na. To.
Allah Allah.
A ba azumi?
Na sha'afa ne, na ga yayi kyau ne wallahi. Zuba mun 3 a leda. In an sha ruwa sai na ci, sai a haɗa lissafi.
Malam Ayuba, cincin ɗin ma kayan yara sai ka ci bashi ne?
Kai ka cika jan magana wallahi. Na ce ka haɗa a lissafi, haba.
Ai kai ne ma kullum. Ciyan gayan, ciyan gayan, haba.
Kai dai bari. Me nema idan baya ci wata rana nemo shi za a yi, Malam Wali.
Malam Ayuba, gaskiya da an yi albashi ka kawo min kuɗi na. Ka san kasuwancin yanzu ba wani abu ake samu ba, haƙuri kawai ake da ɗan abin da aka samu.
Kar ka damu, kuɗinka cas.
Ɗan Bayero, kwana biyu. Kana nan? Wallahi yanzu ni kaɗai nake zancen zuci, nake tunanin ka cewar kwana biyu ba mu haɗu ba. Wai kana nan kuwa?
Ba gani ba.
Ikon Allah. Ina babur ɗin na ganka a ƙasa?
Wallahi babur ɗina kaga na kai shi gyara ne can gurin jiya da sakamakon ruwan da aka yi ya shiga mun fulogi ne ko kafureto ne, ni dai ban sani ba, na dai bayar su gyara mu shine na je yanzu zan ɗauko shi sai kuma Allah ya muka haɗu da kai ana.
Gaskiya ne.
Shiru na ga kwana biyu ba ma ka bullawa ko da gurin ɗan tanin ka ɗan leƙa a ɗan hira baka zuwa, lafiya kuwa?
Kai. Ɗan Bayero, ai rayuwar nan sai a hankali. Matsalolin rayuwa sun yi yawa, tsadar rayuwa duk ta mamaye duniya, komai ya tsaya.
Haba buka, kai da kake gwauro ba mata ba ce fa ne ballantana yan kuci ko ba mu.
Haba ɗan Bayero, ai tsadar rayuwar nan ba mai aure ba mara aure ta shafi kowa da kake gani. Ai ni na fi wani mai matar ma matsalolin rayuwa. Kawai sai dai kawai dai Allah ya ba mu yadda za mu.
Wai yaya maganar Zubi, kana zuwa kuwa Bukar?
Zubi, wannan yarinya ƴan wulaƙancin tsiya, ai na haƙura da ita. Ɗan Bayero, ina son tambaye ka. Wai gaskiya ne Sallau ya dawo tuburan a haukace? In jiwa? In ji duniya.
Ba a bakina ba.
Haka mutane suke ta faɗa ko ina kai ana ta magana a gari.
Amma dan Allah dan Annabi Bukar, in tambaye ka. Dan Allah dan Annabi, a ina ka ji ana ce maka ya haukace?
A gari na ji, kuma mutane suna cewa A bakin ɗantani mai shayi aka ji.
Ni yanzu ba zan ce maka komai ba. In kana so in an jima mu haɗu da kai a wajen yar iya mai ɗan wake, in ya so bayan shan ruwa sai mu je asibitin.
Allah mutumina.
Kwarai kuwa.
Ka ce ka san asibitin.
In dai ka zo akan lokaci ina nan.
To in Allah ya da zan zo a daidai wannan lokacin. Amma ni tsoro nake, an ce yana dukan mutane yana cizon su. Gaskiya ne?
Me kake ci na baka na zuba? Ka bari mu je, in ya so mun je sai ka ga dil gaba ɗaya.
Allah ya nuna mana.
Wa amin. To shikenan.
Insha Allah dan ba.
Madalla.
Kai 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 kai. Ina za ku, ina yunifon ɗinku?
Wallahi makara muka yi.
Makara kuka yi? To yanzu ina za ku je?
Ɗiban ruwa.
Ɗiban ruwa? To ku sauri ku je ku ɗebo ku kai musu. ‘Yan nema. Ma Nura, barka da asuba.
Barka dai baba mai gadi.
Barka da asuba.
Yau ka dan makara.
Ai ba ma aiki na zo ba, dan zan koma gida yanzu in dawo.
Lafiya dai?
Takanas kai na zo gani.
To lafiya dai ko?
2000 nake so ka ban.
A tsakiyar wannan watan baba mai gadi?
Wallahi uzuri ne da ni.
To ni ma 2000 ce ke ni kenan kawai, ga 1000.
To na gode.
To alhamdulillah.
Na gode.
To yawwa, idan ka je sai ka dan dawo da wuri saboda yaran nan masu abinci 'yan makaranta suna dan damun 'yan makaranta da su yaran suna dan haure-hauren tafiya.
Kwarai kuwa, in Allah da zan dawo da wuri, ba zan daɗe ba. Salamu alaikum.
A'a. Ɗan baba.
Har gingidi kike ne?
Ka dawo ne?
Na dawo.
Sanda zuwa.
Yau iya. Ayi haƙuri.
Duk wannan?
Wata yayi nisa iya.
A a a a. Allah ya albarka.
Amin iya.
Wannan ma ya isa.
Amin amin.
Ya isa, Allah ya albarka.
Amin iya.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Na gode.
Amin iya.
Na gode, na gode.
Amin amin.
Allah ya albarka. Saka da alkhairi.
Yau.
Salamu alaikum.
Ka dawo?
Eh, na dawo.
Iya, ga wannan ba yawa. Ai miki wanki da shi.
To Allah ya albarka. Na gode, Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Inna ki yi haƙuri, ni ban samu abu na baki ba.
Ha, ke yan nan. Ni ban zo domin ku bani wani abu ba. Wanda na zo domin shi ya bani kuma na gode. Ko kuwa? Ha. Yanzu ina kulwa.
Ah, ke kulwa. Ina ta kulwa. Ke ina kulwa? A'a. Ba fa na son irin wannan shashancin fa.
A'a.
Mai kama da uwarta.
To Allah ya sauke. To. Mu dai za mu ɗau harama.
Iya, ba zan taka mu.
To,
To ki gaida gida.
Na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Da Allah, wani na zan bi daga hanyar tasha.
Tasha yaro? Me za ka je kai a tasha kuma?
Zuwa zan yi na nemi aiki, kwana na biyu ban ci abinci ba.
To yaro, in banda abinka, manya maya suka kare a tafiya tasha neman aiki, ballantana kai yaro ƙarami. Amma kaga nan hanyar?
Idan kai nan ka miƙe sai kai hannunka na hagu haka. Kana yin hagu za ka miƙe za ka ga tashar a nan kaji. Maza Allah ya sauke.
Samarin yanzu da kike gani ba sa son yarinya mara budurwa mara natsuwa. Sun fi son su ga budurwa a tsaf tsaf da ita.
Allah ya sa ɗawisu ce ni sarkin tsafta. Ke kenan kullum sai dama mutane da zancen wasu samari, to ni ban san wasu samari ba, ke kika san su. Kada Allah ya sa su so ni, ke duk saurayin ma da ya so ni Allah ya sa.
Ai ko wallahi zo ki ji, saurare ni. Wallahi in nema dole ko ki saurayi. Don wannan rashin jin naki, aure shine maganin ki. Ki wuce mu tafi. Sha sha sha. Ana gaya miki gaskiya kina murguɗe baki. Wani shagen baki wanda na ƙara murguɗe. Kin gani ba? Eh. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Tun da Allah ya yi ni na samu fara samun jikoki a duniya, ban taba ganin jikar da na samu mara jin magana irin ki ba. Ɗan nema ban taba yin tun da nake ban taba jika mara jin magana irin ki ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, Allah ƙyale ta.
mara jin magana.
Haba, ai sai ai.
Ba ta da kirki. Ka duba ka ga daga rakiya. Duba fa abin da ta yi min asara.
Ai yarinya ce irin wannan yara haƙuri ake da su. Ina zuwa ga.
Yanzu dan Allah dan annaba ka duba ka ga irin wannan asara da ta yi min daga rakiya. Ba ki gaya ubanki ba ki rako ni.
To ai
In ɗauko kana in towowa ta?
Irin wa'annan yaran sai dai haƙuri. Ngona. Ai su yaran zamani irin wannan haƙuri ake da su. Riƙe. Dora. In ga wannan ke. Muware. Amma ke dai abin da kika bi kyauta ba wallahi.
Da yake dokin mai baki ya fi gudu har ka gazgata maganar ta. To ni ba da gangan na bara mata da shinkafar ta ba, tuntuɓe ne. Idan ba ku san ba, ai ba za
Za ƙyale ta, ƙyale ta. Rufiya ta da ai ƙyale ta, ƙyale ta.
Ai sai ta ƙarasa.
Muje, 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 muje. Muje. Yayi.
A'a, kai.
Ha garinya?
Ina.
Na'am.
Sabulun nan da na baki ajiya shi zaki ɗauko mu.
Na yi kyauta da shi.
Kyauta fai ka ce inna.
Iya ce za ta tafi ba ni da abin da zan bata. Shine na ɗauki sabulun na bata.
Haba inna. Da kin san da yanai na samu kuɗin da na siya sabulun nan. Wallahi da ƙyar na samu ₦100 da na siya.
To amma dai ka san dai ba jika sabulun nan ne na sha ba ko? Kakarka na ɗauka na baiwa.
Amma inna kin san me zan yi da shi fa? Ba komai ni.
Ni fa duk ba wannan ce ta daman ba. Wai yanzu me ya magana ne?
Kamar yaya fa?
Game da kuɗin Alhaji da kika ɗiba kika kashe masa mana. Kin sa mutum ya neman kallon macuci.
A to wannan kai ta shafa. Ai ni aikin gaba tuni ya gama. Wallahi.
Kin ga Adama. Tun da ke kika kashe masa kuɗin nan, ya kamata duk yadda za a yi ki samo kuɗin nan a biya shi, ko da wasu kaya naki ne ko kwanuka ki siyar a kai masa kuɗinsa.
Ta, lalle fa. In sai da kwanuka na saboda ₦3,500? Wallahi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Kai wannan mafarkin ma ka daina shi malam.
Au, haka za ki ce?
Ras.
To wallahi bari ki da Adama. In za ki tsalle ki dafe kanki ki ki saukowa ƙasa don masifa. Tunda ke ce kika kashe kuɗin nan dole ke za ki nemo inda za a samu a kai masa.
Yawa ma dakata malam. Wai lokacin da na ranci kuɗin nan ma tukun da na yi sana'ar nan wa aka taimakawa a gidan nan ba kai ba?
To aka taimaka mun ko aka sabauta ni, kin sa tsofai tsofai da ni bawan Allah nan tun yana gani na da mutunci ya zo ya ritsa ni a matsayin maƙaryaci.
Shikenan kai ka tashi a samfoti ka zama zakaran gwajin dafi, kana biye da shi kana mai bauta domin cire bakin wahalar da kai mai.
A to ba ke ce ga kikin jawo mun bala'i ba.
Dan Asabe. Ya ana ta kiran ka amma sai baka ji tun daga can nake faɗa. Ya aka yi ya garin?
Wallahi ban Lafiya kalau
Wallahi. The African boy of the 21st century.
Mutumi na sai kuma baka zo ba.
Wallahi abin naka ne ban tausayi shi yasa na kasa komowa.
Ai komai ya riga da ya wuce. Ya gari ya labari?
Na gama komai fa na makaranta ta, next week zan wuce.
Da gaske?
Wallahi nake gaya maka, ya ka samu kuɗin registration ɗin naka kuwa?
Wallahi ina nan dai ina struggle. Ka san rayuwar nan, idan aka ce ka fito daga poor family, duk ƙoƙarinka, duk dagewanka, wani lokacin wallahi sai ka gaza.
Kai, anya kuwa?
Of course.
Kai fa sometime you are too controversial. Na san ka.
Ba haka ba ne. Rayuwar ce ta jari hujja. Idan aka ce iyayenka ba su da abin hannu, duk ƙoƙarinka wani lokacin ba za ka samu daman karatun ba.
Gaskiya ban yarda da kai ba.
Me yasa ka ce haka?
Ka fi ni gata, domin ni maraya ne, kai ma ka sani. Amma saboda ina da ƙuduri da san na ga na yi karatu, gashi na koma makaranta kuma ina yi, ban kwanta na ce ni maraya ba ne, babu wanda zai taimaka min.
Ko?
Zuwa ne muka yi magana da mahaifiyata ta fahimtar juna. Na gaya na bata shawarar cewa zan sayar da gona ta da na gada domin in koma makaranta. Da ke ita mai fahimta ce da saukin kai, sai ta amince, gashi na koma makaranta.
Ka dawo hanya ta kenan. Ka yarda da cewa karatu ba zai taɓa yiwuwa ba sai da kuɗi. To ni ba da abin da zan siyar, ta yaya zan yi in samu kuɗin? Bayan rannan ma a gabanka kaga abin da ya faru da mahaifiyata.
Ana ba kana kin karɓa. Ka ƙudirce cewar za ka yi karatun, ka ringa struggle, ko 'yar sana'ar nan ta nince ka ringa samu kana saving, ka koma makaranta.
To haka ne.
Ni da shawarar da zan baka ita ce kamar kullum yadda na saba baka. Ka daure ka je ka biya kuɗi ka zana jarabawa nan ta English, ka gyara ta, saboda ka san subject ɗin naka duk ka ci, ita kaɗai ce ka faɗi.
Wallahi idan ka ga yadda na yi artabu da mahaifina akan wannan kuɗin jarabawar, wallahi sai ka yi mamaki. Dan da na je na tambayi kuɗin jarabawan, kai tsaye gurinsa na je, amma ya ce ba zai bayar ba. To yanzu dai ina nan ina bubbugawa. Ya labarin mutumiyan ne?
Wa, Badi'a?
Eh mana.
Ka san ba ni ba aure, balantana soyayya. Karatu ni fa yanzu kawai na sa a gabana.
Wallahi ban yarda da kai ba, amma kama mugun rena mun hankali.
Ka san Allah mun fi wata ba mu haɗu da ita ba.
Ba ta kai.
Kaga, in an jima ka zo mu je dubiyar nan, za ka sha labari gayi. Sai an jima, sai mun haɗu.
To shikenan, ba matsala.
Alhaji, kai da kanka, baka da asuba.
Ba dole in zo da kaina ba? Na ce ba dole in zo da kaina ba? Saƙo fa mai huce sawu, bai huce zuciya ba. Duk kai ka jawo wannan abin kamai. Jiya ai na ganka. Na ƙi maka magana domin bai kamata yadda muke da kai ba in tsaya ina maka terere a gaban mutane ba. Shi yasa na ƙyale ka.
Haka ne Alhaji, ka rufa min asiri.
Kamai, wallahi ka bani mamaki. Na ce ka bani mamaki kamai.
Alhaji, shekaru nawa muke tare da kai? Aƙalla fa mun kai shekara 20 muna yin hulɗa da kai. Na taɓa cutar ka?
To amma yanzu ai ka ɓata rawarka da tsalle. Ka zauna kana zandara ƙarya wai ka yi tafiya? Ka tafi, ka yi tafiya wai ka tafi ƙauye an maka rasuwa. Kana gaya mun wannan a waya. Eh, to waye rasu? Sai dai in kuɗina ne suka rasu. Na ce sai dai in kuɗina ne suka rasu. Ba ni kuɗina. Na ga 10,000. Sun ce naira 13,000 suka baka da 500.
Alhaji, bari in gaya ma gaskiyar zance. Gaskiyar lamari. Wallahi mai ɗaki na ce ta ɗauki 'yan kan ta kashe. Amma na ce mata lallai ilalla duk yadda za a yi ta samo cikon kuɗin nan. A kawo maka kuɗinka Alhaji, ka yi haƙuri.
Wannan shine zancen banza, zancen wofi, zancen shashanci. Kamai, ya kake so ka mai da ni ƙaramin yaro ne, ƙaramin mutum? Eh? To bari in faɗa ma.
La'adar ka ta gidana da na sayar na tsabari, na riƙe ta a maimakon kuɗina, kuma daga yau na yanke duk wata hulɗa da kai daga yau, daga rana mai kamar ta yau. Na dai faɗa maka.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, Alhaji. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Alaikar salamu.
Bismillahi ya Allah. Wai, ina.
Ka gama fushin?
Ai ya riga da ya wuce. Ina wannan abokin nan nawa Nazifi?
Eh, me ya faru da shi?
Allah ya taimake shi. Ya samu daman biyan kuɗin makarantar da nake gaya miki. Da shike daman shi ba shi da matsala a takardunsa na kammala sakandare.
To, da kyau.
Amma fa da yake gaya min faɗi tashin da yi sannan ya samu kuɗin nan ko baki ji wahalar da ya sha ba. Sai ni ma ya ƙara min ƙarfin gwiwa.
Dama ita rayuwa ai yar jajircewa ce.
To ina me zai hana ke maki bani wani abu in je in siyar sannan na samu nima in zaman wannan jarabawar? Tunda na je na tambayi kuɗin nan kuma an faɗa mun.
Ni ma zan so hakan. Amma ka san matsala ɗaya. Ba ni da kama siyar, ba kadara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ka kwantar da hankalinka. Zan samu mahaifinka za mu yi maganar. Idan da yadda zai yi ya samu maka kuɗi ko da rance ne ya nemo. Saboda ni zan fi kowa fa alfahari da ka gama karatunka.
Shikenan.
Kai lafiya?
Don Allah malam, ka mai da ni makarantar mu, don Allah yunwa nake ji.
Yunwa kake ji? A'a. To Robert taka baka samu abinci ba ne? Ina ce makarantar taku?
Makarantar Malam na Ta'ala.
Makarantar Malam na Ta'ala? Eh, na santa. Mu je in kai ka.
Malam, yaron nan ne ke bani labarin wani abokinsa.
Wani abokinsa kuma?
Wani yaro da suke shigowa gidan nan tare, ana ce masa Nazifi.
Oho, na gane shi, me ya faru?
A'a, ba wani abu ba ne. Wai ya gama biyan kuɗin makarantarsa ne na gaba da sakandare. Shine har yake ba wa ɗan Asabe shawara shi ma ya daure ya biya kuɗin jarabawar da bai ci ba.
Ya kamata dai.
Shine nace bari in maka magana. Ko Allah zai sa ka samu kuɗi ka bashi je ya rubuta jarabawa.
Na je yi karatunsa mana.
Malam kenan. Karatu ai baya yiwuwa sai an tallafa wa mutum. Ka yi ƙoƙari man ka bashi kuɗi ya sake rubuta jarabawan nan.
Amma sabokin ba mamaki. To ina na gansu?
Malam, ka kiyaye kirayen babun nan, babu daɗi.
To ina da su. In ce kware shi kenan.
Ka yi haƙuri, gani ne ai kayo baba iya mai gyaɗa siyayya. Yasa na ce bari in maka magana koma makarantar yaron nan ko da kuɗi a jikinka.
Amma sabokin matuƙar bin mamaki. Ashe wato duk abin da nake yi ido kike samu.
Ba haka ba ne.
Ashe kishi ma yake da mahaifiyar da ta tsuguna ta haifa. Dan na ɗan saya mata ɗan abin shan ruwan shine ke ma za ki biyo wata hanyar da sai ma kin karɓi wani abu a wajena.
A nan me zan yi kishi da inna akan abin da kai mata?
Kishi kike yi da ita mana. In ba nan kina kishi da ita ba, me yasa za ki sa ido akan abin da na yi mata? Ɗan abin da bai kai ya kawo ba.
Ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri.
Shikenan ni ba zan saka ta nawala ba, sai an sa min ido. To abin ma da ya ga na kawo wa inna bashi na ciwo.
Duk bata kai ga haka ba.
Ya kai mana. Shikenan ni ba ni da wani mataimaki, ba wani wanda zai agaza mun. Kai, na gaji. Nauyin ku yayi min yawa. Kuma gashi duk ƙoƙarin da nake a gidan nan ba kwa gani.
Shi sa na yanke shawarar ma in tarkata yaran nan in kai su can bara. Dan na huta, kowa ma ya huta.
Alhaji, Alhaji, wajen ka na zuwa.
To ka yi min me?
Biyo ka ne.
Na ce ka yi min me?
Na baka haƙuri. Magana kuɗinka Alhaji. Na Allah da annaba ka yi haƙuri. Kurkusa idan na samu zan zo in baka.
Ni fa da ka ganni nan kamai a rayuwata ba na son rashin gaskiya ba kuma na zama da mara gaskiya.
Alhaji, tun da muke da kai haka ta taɓa faruwa?
Ta yaya za a yi na sani?
Alhaji, za ka iya sani tun da dai harkokin mu ai a lissafa muke yin su.
Ina sauraron ka.
Zuwa ne da Allah da annaba ka yi haƙuri.
To naji. Na ce to naji.
A'a.
Yaya?
Na'am.
Ina zuwa kuma?
Can baya na je barka. Shi na ce bari in biyo gidanku mu dan tattauna. Gashi kuma yanki cibis da ke.
Wallahi kuwa yaya. Ya aka yi?
Magana ce mai zafi ta taso.
Me ke faruwa?
Kin san dai halin mutumin naki. Duk yadda kika kai ga sanin shi ya wuce nan. Kina da labarin ko yana shirin kai yaran ki bara?
Ba me?
Bara zai kai su. Na jima ina so mu haɗin tsegunta miki. Ba mu haɗu ba sai yau.
Kai, wannan mutum na rasa inda ya dosa.
Ke da gara ki miƙe tsaye in kina da hanyar da zaki hana tun wuri ki hana.
Wallahi, na san malam ba dan Allah yake so ya kai yaran nan bara ba, sai don gudun ciyar da su. Kuma ni ba zan taɓa kyalewa ba.
Ke dai bari, da ne aka yi almajiranci cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Yanzu da abinci gagari yaran da suke gaban iyayensu balle wasu almajirai.
Wallahi ke dai ko, na gode miki da kika so kika gaya mu.
Ai ba komai, yi wa kai ne. Kin san Allah ya haɗa kuma tsakar dalilin yara.
Haka ne, na gode, Allah ya saka da alheri. Yanzu kin sani yaya, muna rabuwa da ke. Gurin sa zani. Kin san an ce da zafi zafi akan daki ƙarfe.
Gaskiya ne, ki maza ki hanzarta.
To ki gaida gida, na gode.
To shikenan sai an jima.
Kawai yara kawai sai dai ba za su malaman dai ba su samu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
An yi lafiya?
Lafiya, menene kuma?
Dama zuwa ne mai magana da kai ta fahimtar juna.
A'udhu billahi. Ni ba wata magana tsakanina da ke, ballantana ta fahimtar juna.
Ka yi haƙuri ka saurare ni.
Allah ya sa an ji alheri.
Dama magana ce akan Yawala da Isa.
Me ya faru kuma?
Ji ne an ce za ka kai su almajiranci, shine na zo in ji.
Wa ya gaya miki?
Anguwa ne ake ta magana.
Gaskiya ne, amma ni karatu zan kai ‘ya'yana.
Ka yi wa Allah da manzan Allah, ka bar yaran nan su yi karatu a gida. Yanzu harka almajiranci ya lalace. Yara ba sa tsayawa su yi karatu, sai gararan ba akan titi.
Ke, kada ki kuskura ki shiga harkata da iyalaina. Wai ke Halima, aure na kike ne za ki zo ki dame ni?
Ka tuna ni ma fa uwa ce, kuma ina da haƙƙi a kansu.
Ke, ki saurara. Ni fa matar da nake tare da ita ma bata isa ta gaya min yadda zan da iyalaina ba, ballantana ke da muka rabu.
Ni dai koken arziki na zo gurinka, ka taimaka. Ka bar su su yi karatu a nan, don Allah, don manzon Allah.
Wannan kuma ihu ne bayan hari. Ai da halin da yaran nan suka shiga, ke ce sila.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa, maimakon ki haƙura da halina, ki zauna, ki ci arziki, ki ba arziki inda yake, ki rungumi 'ya'yanki, sai kika shiga fitina, ke ce fita nan shiga nan, sai kika laɓaɓo yanzu dan munafunci, ko ke mai ƙaunar 'ya'ya ko? Ko? To na yanke shawara. Ki tafi ki ban waje, na riga na yanke shawara ne.
Assalamu alaikum. Akaram kallahu.
Amma alaikum salam. San da zuwa.
Akaram kallahu. A garin ana. Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillah. Bismillah. Zauna mana, zauna mana.
Allah rahma. Malam, wannan yaron ɗalibinka ne?
Eh, ka san ɗaliban ne da yawa. Ɗalibina ne. In ce dai ko lafiya?
A can unguwar kan tudu na gan shi, a gindin wata bishiya yana kwance yana murƙususu.
Fitinanne ne ya tafi yawon nasa na banza. Ko?
Ba haka ba ne, ni tausayi ya bani, shi ne na ce sai na biyo sa na ga kowa ne malaminsa.
Ka banni da shi. Tuntunin ake neman yaron nan ya tafi yawo.
Ina so ka gane, waɗannan yara da suke ƙarƙashinka amana ce a tare da kai. Akaramukallahu, duk rayuwar da babu kulawa ita take jawo mana duk wasu masifu da muke gani a matsayinmu na iyaye.
Babu wata shawara da wata a ƙasa. Haka kawai ina zaman zamana a zo a nuna min ni ban iya tarbiya ba.
Wallahi ba abin da nake nufi ba kenan. Gani na yi ɗa na kowa ne. Ganin wannan yaron a halin da yake ciki shine na zo na baka shawara da ni da sauran al'umma da muke tare da ita.
To bari in gaya maka, tun ina shekara 18 na haddace Alƙur'ani, malami kuma ba abin yarwa ba ne, saboda haka ka shiga hankalinka.
Allah ya baka haƙuri malam, ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba.
Haka kawai ina zaman zamana ina takara ta Alƙur'ani mai girma, a zo a ci min mutunci, a nuna mun ni ban iya ba, a nuna mun boko.
Allah ya baka Allah ya baka.
To aniyar kowa ta bi shi. Kai Laminu, kai Laminu, ba wanda ya ja mun wannan rashin mutunci, billahi allazi la ilaha illa huwa kai ne. Ka dai ka shiga gida a aike ka. Ha kawai. Ja.
Ke, zo nan. Daga ina kike, Halima? Ba na hana ki fita da yamma ba ba tare da wani dalili ba?
Yaya, ka shiga maganan nan. Yanzu muka haɗu da yaya Sabuwa a hanya. Take faɗa mu Ayuba zai kai yaran nan almajiranci. Yanzu dan Allah ina Yawale da Isa suka isa a kai su almajiranci?
Ta. Daman abin da na guda kenan tun farko. Daman na gaya miki Ayuba ba mutumin kirki ba ne ba. Bai san darajar mata ba, barantana 'ya'yan da ya haifa. Kika yi kirmishishi kika ce ke kin ga miji.
Yaya, duk wannan ya wuce tun da kaddara da rabon 'ya'ya ya haɗa mu. Shi dai kawai so yake ya ƙunsa mun baƙin ciki tunda yana jin haushin mun rabu.
Ba haka ba ne, tirren gini tirren zane.
Daman Ayuba ba mutumin kirki ba ne, ke ce baki san shi ba.
Dan Allah yaya ka shiga maganan nan.
A gaskiya ba zan shiga ba. Kin san dalili? Ni ba ni da hurumi da zan hana Ayuba kai yaransa karatu, saboda yana da haƙƙi akan yaransa da zai yanke shawara a kansu.
Yaya, harkar almajirancin nan ta lalace, ba irin ta da bace. Yawancin yara haka suke koyan ɗabi'u marasa kyau saboda rashin kulawa.
Ke kika san haka, amma shi bai sani ba, ko da ya sani ya take sanin.
Yaya, gara ka ce na takura ma. Ni ma fa ina da haƙƙi a kansu.
To, ni ba zan miki ƙarya ba ko in miki yaudara. A wancan lokacin aikin ga a gaban ke ya ci zarafina. Maganar shawarar da zan baki a nan ita ce, kawai ki je ki ci gaba da yaran nan addu'a, Allah ya shirye su. Tashi ki shiga cikin gida, ki shiga gida.
Likita, amma maganin nan daga ƙasar Masar yake ko?
Me ka gani?
Haba. Jina yayi wa hanta ta diran mikiya. Sai tafiya yake yi, jin shi nake zululub zulub zululub zulub. He tafiya yake ba, har yanzu ba tafiya yake.
Kai, Sallau kai da ban dariya kake.
Allah ya sa dai daga shi na warke.
Insha Allah, insha Allah. Daman ka ce akwai wata magana da za mu yi da kai.
Eh, ƙwarai da gaske. Dama a matsayin ku na matasa, kuma da yake ke mace ce, shine nake so ke ban shawara. Wato amini na ne, kuma ogana ya ƙwace min matata ya raba ni da ita. Shine nake so ki bani shawara me ya kamata na yi na burge ta wanda ita ma zan ƙara raba su da ita. Kuma asiri i mata, don wallahi ƙaunar da take tsakanina da Furera ba za ta iya rabuwa da ni ba in ba wani asiri aka mata gagarumi ba.
Gaskiya Sallau, abin da zan iya gaya maka, ka san addu'a makamin mumini ne ko?
Eh, haka ne kuma.
To ka dage da addu'a, ita kuma Allah sa ta gani.
Eh, haka ne.
Gaskiya abin ba daɗi. Sai kuma abu na biyu.
Ka ce ka san wajen?
A'a, sosai ma.
Kai, baka da hankali? Kai tsaye za ka shiga kana jin abin da ake faɗa akan wannan mutumin?
Dalla malam sake ni zo mu tafi da Allah. Kai sai tsoro sai ka ce fara kura dalla.
Wallahi kai ina da ban dariya kake.
Ba amma alaikum salam.
Sallau?
Na?
Sanu ya jikin?
Ya yi ƙarar nake ba abin da ya same ni dama.
Ai jiki alhamdulillah yanzu ya zama normal kamar bai taɓa rashin lafiya ba.
Ah, masha Allah, masha Allah, gaskiya ne.
Kai.
So, bari ni mu wuce.
To likita.
Allah ya ƙara.
Na gode, na gode likita. Allah ya saka da alheri.
To, masha
Na gode. Eh, kai.
Sallau?
Ina?
Ikon Allah.
Yawwa.
Amma na yi mamaki yadda na ganka a haka.
Ka ji bukar da wani zance. Yo tsofewa ne ko me ka gani?
Mutane ba sa tsoron Allah. Su ringa ƙirƙirar magana suna faɗa.
A'a. Yo me aka ce kuma an yi? Me aka ce an yi?
Ka bar zancen nan kawai.
Yo ni kun ci kuku ni kun yi gabar da ni. Don Allah ku gaya min menene?
Ni ko da ina munafurci ba zan ƙi faɗar abin da aka ce an ce ba.
Kaga dan kofatan godiyar annabi ka gaya min menene?
Sai ka gaya masa. Tunda kai ka ɗauko maganar.
Ca aka yi ka haukace kana cizon mutane kana dukansu.
Ni ɗin? Dan daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama gaya mun wane ne ya faɗa?
Ai maganan nan ba wanda bai ji ta ba a faɗin garin nan domin ta yaɗa ko'ina.
Ni ku gaya mun wane ne ya faɗa, wa ya faɗa?
Ka gaya masa. Tunda kai ne ka ɗauko maganar sai ka gaya masa, ni babu ruwana a ciki wallahi.
To ca suka yi a bakin ɗanta ne mai shayi suka ji.
Tabɗijan. Ɗanta ne?
Ɗanta ne.
Ni nan dawalin majina a hauna a zame na hau mutum na zauna daidai a hauna a faɗi. Ni rijiya kin fi ƙarfin rabon gado.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
To ba zan ɗauka ba, in dole ne sai in ci.
Ya kamata mu samar kanmu mafita. Ki duba ki irin rayuwar talaucin da muke ciki a gidan nan.
Baƙuwa kike ne?
Allah wata baƙuwa ce. Na abinci ma da ƙyar muke samu.
To yanzu wannan gidan da na koma shine ta biyo ni.
Duk da kasancewa ma dai na san kun rabu.
Kyauta, ina waje na kika zo, to zo mu shiga daga ciki. Zancen banza, zancen wofi. Wani dare ne je magi mai gani ba, ka san da farin sani hehe.
Daɗin Kowa. Sabon